Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin namu na Ga Lada Ga La'ada. Shirin Ga Lada Ga La'ada shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke gabatar muku. A yau mun tashi azumi 16 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ta yi daidai da 5 ga watan uku, hijira ta 2026. Tambayar mu a yau ita ce, menene falalar azumi? Ku biyo mu. Al'adan shirin shine duk wanda ya amsa tambayan daidai ko ta amsa tambayan daidai, akwai babban kyauta wanda za a yi mishi.
Assalamu alaikum. Kalli kyamara. Malama, ya sunanta?
Sunana Basira.
Basira, menene falalan azumi? Kalli kyamara.
Shi dai falalan azumi na gama da
Kar ku ba da ni fa.
Falalan azumi na game da
Ya dai malama, don Allah kun ga uwata ne.
Yana game da
Sannan kin juya mana baya a kyamarar. Ta dai ce falal azumi yana game da, falal azumi yana game da, kin shiru. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama, sunanka?
Muhammad.
Muhammad, menene falalan azumi?
Azumi yana da falala da yawa.
Kamar?
Azumi yana daga cikin ranakun da ake gafarta wa mutum. Sannan kuma ana so mutum kafin azumi ya kammala ya kasance ya yi abubuwa na kirki. Saboda akwai lokacin da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce, "Ya Rasulullah," manta wannan, aka ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ana so kafin azumi ya kasance ya abu na alkhairi, in ba ka
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya sunan malamin?
Sunana Abdulhamid Haruna.
Malam Abdulhamid, muna tambaya menene falala azumi?
Falala azumi. To. Kan da Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna nufin kamar abladan da za a samu ko abin da ya kamata a yi?
Falalan shi sai azumin kanta.
To, falalan azumi yana da kyau mutum ya ringa yawan abin nan, babban dai abin da aka fi so. Abu zikiri ne kuma babban zikiri.
Ba maganan ayyuka muke yi ba.
Na'am.
Maganan falalan ita kanta azumin, ba maganan ayyukanta ba.
Ba shi. To, falalan azumi, abin da ake so a nuna wa mutane cewa su fahimci, kamar misali ga kana da kuɗinka da abinci da komai, amma za a hana ka cin abinci saboda ana son ka yi daidai da wanda ma ba su da shi.
Malam, ba shine falalan azumin ba.
To, ban fahimci abin da yake nufi ba ne.
Ba wai ana nufin ayyukan da kake yi a cikin watan azumin ba.
Na'am.
Ana nufin falalan da suke tattare da azumin.
Wannan da ke tattare da azumi.
To, malam dai bai amsa tambayan namu ba. Ya sunan malamin?
Sunana Muhammad a Muhammad.
Muhammad Muhammad.
Eh.
Muna tambaya ne menene falalan azumi?
To, ai falalan azumi ina da yawa.
Banda ayyukanta.
Na'am.
Falalanta. Ayyuka daban, falalan ita kanta azumin daban.
To, akwai dai gafara, akwai rahama, akwai yantawa daga barin wuta. Na'am. Akwai samun ninkin ba ninkin na lada game da kowace ibada idan
Wannan yana daga cikin ayyuka.
Na'am.
Har yanzu kalma ɗaya da muke so ba mu ji ta ba.
Har yanzu akwai sauran ɗaya?
Kalma ɗayan da muke so ta fara fita daga bayani shi ne.
Akan falalar azumi.
Eh.
To, falalar azumi dai na fara, akwai rahama ta Ubangiji, akwai gafara, akwai yantawa daga azaba. Na'am. To, alhamdulillah dai abin da na fahimta kenan.
To, akwai babban abin da shi Ubangiji gaba ɗaya yake wa bawan shi akan wannan wata, akan wannan azumin.
A kan wannan azumin. Eh, to tabbas Ubangiji yana wa bawa rahama a cikin watan azumin watan Ramadan, kuma yana yanta bawa daga barin wuta.
Ai ka faɗe shi.
Ok, na faɗe shi ko?
Sannan kuma Ubangiji yana gafarta wa bawansa.
Duk ka faɗe shi, shi ɗin ne dai duk shi kake.
Da abin da na maimaita.
Eh.
To sannan Ubangiji cikin falalarsa yana sa bawansa a gidan aljanna.
Adalci dai ya faɗa abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala yake yi a cikin falalan azumi. Yana gafartawa, yana ‘yantawa, yana mi kace kuma ɗayan?
Rahama.
Yana rahama.
Ƙwarai.
To kalmar da muke so shine yana kankara zunuban bayansa.
Ƙwarai da gaske. Allah saka da alheri.
Amin. To wannan shine cikakken amsa a cikin falalar da Allah yake mu bawa wannan wata.
To Allah saka da alkhairi.
So bisa adalci irin na wannan gida na Salinga TV, ta baka atamfa ka kai ma matanka.
Salinga. To Allah saka da
To me zaka ce ga wannan gidan talabijin?
A wannan gidan talabijin muna godiya ga Ubangiji, ko muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin na Salinga TV. Allah kuma ya ƙara mana jagora.
So masha Allah.
Alhamdulillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Dangane da tambayan da malama ta yi akan falalan azumi, wannan yaro ta gaya min ya yi ƙoƙari ya ba da wa'insu daga cikin amsoshi, amma bai ba da gaba ɗaya ba, shi ya hana shi cin ainihin kyautan kayan sallah. To bisa kyautata irin na shirin muka ce bari mu bashi 1000, ka je ka sha kankana ake cewa ko kuma ka ci dabino. To me zaka ce?
To Allah ya ƙara wa gidan TV nan ɗaukaka.
Amin, amin.
Allah ya sa wanda Allah
Kana dai mana fatan alkhairi ko?
Ai.
Me sunanka?
Muhammad.
Muhammad ko? Shekaran ka nawa?
15.
To a ci gaba da islamiyya. Gaskiya ka yi ƙoƙari, ga kyautan 1000 nan ko?
Jama'a, mun ji yadda muka tattauna da mutane akan falalar azumi. Falalar azumi, ana gafarta ma mutane, ana yafe mana, ana ‘yanta mu daga cikin wuta, kuma yana kankare zunubai. Jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri namu, kuna subscribing ɗinmu, kuna liking ɗinmu, kuna sharing ɗinmu. Ina kira ga mawadatanmu, ga 'yan kasuwanmu, ga mahukuntanmu duka dai, ga masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu, ku zo mu haɗu a cikin wannan falala da ake yi na gafartawa a cikin wannan watan da ‘yantawa da muka shiga. Ku zo ku sa hannu a cikin wannan jari, shi ma sadaqatu jariya.